Allah subhanahu wa ta'ala ya cika ni'ima akan ɗan adam yayin da ya halicci matarsa daga gare shi. Inda Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya so da ya halicci matar mutum daga wani jinsin, wato inda Allah ya so da ya halicci matarka ta zama akuya ko saniya ko tinkiya, amma bisa rahamar Allah ya sanya matarka ta zama daga irin jinsinka, sannan ya ƙayata sannan kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala ya Sannan kuma Ubangiji subhanahu wata'ala ya ƙayata maka ita ta yanda za ta riƙa faranta maka a duk lokacin da ka dube ta. Sannan kuma a duk lokacin da ka kusance ta za ka samu cikakkiyar nutsuwa a tattare da ita. Amma abin baƙin ciki, wasu mutanen ƙwaƙwalwarsu ta juye. Abin ban haushi ne mai girman gaske a ce mutum wanda Allah ya masa baiwa irin wannan ya ƙyale matarsa ya tafi yana zakkewa wani abu wanda Allah bai halatta masa ba. Ko da kuwa a ce wata mace ce daga jinsinsa na ɗan adam, amma matuƙar ba matarsa ce ta halaliya ba, ci baya ne ɗan adam ya je na mu'amala da ita. To amma wasu kangararrun mutane waɗanda ban san wace irin ƙwaƙwalwa Allah ya musu ba, suna tsallake matayensu, suna tsallake ma halittar mace daga cikin banu Adama su tafi kan halittun mata daga cikin dabbobi. Kar ku manta akwai wani shiri na musamman da muka yi a watannin baya a inda aka kama wani saurayi yana zina da akuya. A shiri ne waɗanda ba su gani ba ya kamata su duba a ƙarƙashin bidiyoyinmu da suka gabata za su ga shirin. Wata baiwar Allah ta kawo mini kukan mijinta a inda ta labarta min wani mugun abu da yake aikatawa. Ta yi shawarwari da dama akan zaman aurensu da shi, shin ma ya kamata ta ci gaba da zama da shi ko kuwa rabuwa ya kamata a yi? Wane laifi ne wanda wannan miji nata yake aikatawa? Take cewa da ni tsawon lokaci mijinta ya kasance yana aikata al-istimna. Al-istimna shine wato istif'ali ne daga almaniyu. In an ce almaniyu ana nufin mani, wato masturbation, wato mutum ya amfani da hannunsa wajen biya wa kansa buƙata. Take cewa ta kama shi ba so ɗaya ba so biyu ba. Take cewa da ni a yau ɗin nan da safe ta kama mijin nata yana aikata wannan abin a cikin banɗaki. Abin bai mata daɗi ba. Babban dalilin da yasa ta fito ta gaya mini kuma ta nemi a yi nasiha, ta ce wancan miji nata ta bi dukkan hanyoyin da ya dace wajen ya daina wancan abu, amma bai daina ba. Matakai na addu'a ta bi, matakai na nasiha ta bi, amma mijinta bai daina aikata wancan abu ba. Wannan baiwar Allah ta nemi da a ɓoye sunanta, sai dai kuma ta bayyana mini cewa mijin nata yana ɗaya daga cikin mabiya wannan tasha tamu mai albarka Al-Furqan Wal Huda TV. Babu wani shiri da za mu face ya buɗe ya gani tun daga farko har ƙarshe. Hakan ce ta sa ta yanke shawara ta yi amfani da wannan damar wajen a yi masa nasiha karo na farko, ko Allah zai sa ya daina, domin a cewarta daina tasa ce kaɗai zai sa ta ci gaba da zama da shi a matsayin miji. Amma matuƙar bai daina ba, ta ce bata ga amfanin zamanta a gidansa ba, domin ba ta da wani amfani tunda har zai tsallake ta je ya riƙa biya wa kansa buƙata. Take cewa sannan tana so a yi amfani da wannan damar wajen faɗakar da mutane masu yin irin wannan su ji tsoron Allah subhanahu wata'ala su daina. Wani abu ne ya angiza wannan miji zuwa ga aikata waccan alfasha? Ta bayyana mana cewa yayin da take bincikar wayarsa ta same shi da fina-finai na turawa, fina-finai na batsa, bulufin birjik a cikin wayarsa ba za su kirgu ba. Wannan abin shine abin da ya jefa wannan mijin nata a cikin wannan musiba. To ƴan uwa, tun a baya in ba ku manta ba akwai shirye-shirye da yawa da muka yi akan wannan matsala ta alistimna. Kuma tun a wancan lokaci mun bayyana muku cewa masu yin wannan mummunar ɗabi'a mafi yawan su masu mu'amala da fina-finan batsa ne. Wannan ita ce uquba da Allah subhanahu wata'ala yake wa mutumin da yake yawan kallon matar da ba ta ba. Idan namiji ya yi tsananta kallon mata na haramun, to uquba ta farko da za a iya yi masa shine zai wa mutuncinsa. Kowa zai daina ganin ka da mutunci. Allah zai tona asirinka, kowa ya san cewa kai ƙwararre ne wajen kallon mata. Mataki na farko kenan. Mataki na biyu, sai a masa uquba ta hanyar cire masa buƙata zuwa ga matarsa. Kwata-kwata matarsa ta daina burge shi. Har za a wayi gari saboda yawan kallon mata da yake, ta yiwu ko da saduwa yake da wannan matar ba zai iya samun gamsuwa da ita ba, har sai ya kalli wani fim ɗin batsa. Bayan ya kalli wannan fim ɗin, yayin da yake saduwa da ita ya riƙa tuno da wannan batsan, sai ya ji kamar da waccan karuwar da take batsa yake saduwa. Sai yayi wannan kaɗai yake iya samun gamsuwa. Wannan ukuba ce Allah yake wa mutanen da suka shahara wajen kallon fina-finan batsa. A daidai nan nake so in ce akwai wasu shashashan mata waɗanda mazansu suke ruɗarsu ko kuma ƙawayensu. Mace wai har ta amince ta gamsu, mijinta kafin ya sadu da ita ya fara sanya musu fim ɗin batsa su kalla shi da ita, sha'awarsu ta motsa sannan su sadu. Da wawaye daga cikin mata da suke cewa wai in an kalla koyan style ne. Na ɗaya dai wannan haramun ne.
Na biyu, kin yadda mijinki ya kalli tsiraicin wata? Kai ma ka yadda matarka ta kalli tsiraicin wani ƙato? To kuma uwa uba, duk mutumin da yake kallon batsa, ki sani cewa kun kalli wai bulufin da sunan ku koyi yanda za ku kwanta ko kuma ku motsa juna sha'awa, to ki sani sanda zai je ya sadu da ke zai riƙa kamanta waccan karuwan ne. Kai ma ka sani in ka bar matarka tana kallon irin waɗancan fina-finai da sunan koyon style ko wani abu, to duk sanda za ka sadu da ita ba za ta ji daɗin ka ba, sai tana kamanta wancan ɗan iska da ta gani a cikin waccan batsa. Sannan wani mummunan abu ma wanda wasu mutanen ba su san da shi ba. Allah ya halicci halittar maza kala-kala, haka halittar mata kala-kala. Da zarar mace ta yadda namiji mijinta ya iya kallon fina-finan batsa, to ta sani cewa zai raina irin baiwar da Allah ya mata, domin zai ga halittun wasu mata kala-kala, sai a waye gari ta halittar ta daina burge shi, ba ta wani bashi sha'awa. Haka shi ma duk namijin da ya dama tasa ta kalli tsiraicin wani, ta kalli batsa da sunan ɗaukar style, to za a waye gari ta daina sha'awarsa, domin za ta kalli halittar maza kala-kala, sai ya zama irin tashi halittar kwata-kwata ta daina burge ta. To wannan ɗaya ne daga cikin ukubobin da ake wa mutumin da yake kallon batsa. Yana ɗaya daga cikin ukubar da ake musu, Allah subhanahu wataala zai jarrabe su tun suna sha'awar mata su dawo suna sha'awar dabbobi, kai har ma a waye gari sun dawo suna sha'awar maza ƴan uwansu. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To masu irin wannan ɗabi'a ya kamata su ji tsoron Allah. To saboda haka muka faɗa muku a baya, mafi yawan masu waccan mummunar ɗabi'a za ku samu suna da mu'amala da fina-finan batsa. To hakikanin gaskiya wannan musiba ce mai girma, kuma abun kunya ne na ƙarshe a ce wannan ita ce hanyar da ɗan adam zai biyar da kansa. Wanda yake irin wannan abun ba zai, in bai ji kunyar kowa ba, ai ya kamata ya ji kunyar Allah subhanahu wataala. Mun ji babu wanda yake ganin ka yayin da kake yi, baka kunyar ubangijin da ya halicce ka, wanda ya halicce ka yake baka ci, yake baka sha, yake baka sutura, amma kuma yake baka lafiya, yake baka kariya yayin da kake bacci, amma kuma Ubangiji subhanahu wataala ya ganka kana aikata wannan, baka jin kunyar Ubangijinka. Sannan ina nasiha ga wannan miji, domin kana ji na kamar yadda aka sanar da ni, ka sani cewa wannan abu da kake aikatawa fa, ka sani akwai ranar alkiyama za ta zo. Allah in dai baka tuba ba, Allah zai zo da kai dumu-dumu da wannan abu da ka rayu akai kana aikatawa a gaban duk duniya, iyayenka, matanka, duk da ke matarka ma Allah ya riga tona ma asiri tana ganin ka, Allah ya yafe ma ya kuma shiryar da kai. To duk duniya iyaye su gani, mata su gani, ƴaƴa su gani. Yanzu ta yiwu ƴaƴanka yanzu yara ne, amma ta yiwu lokacin da za a tashi alƙiyama ƴaƴanka sun taso, ƴaƴanka su gani, a wayi gari ƴaƴan cikin ka ranar alƙiyama a nuna hoton babansu ga abin da yake aikatawa ala ru'usil ashhad, a gaban halittu baki ɗaya. Me zaka ce da Allah ranar gobe alƙiyama? Duk wani motsi da zaka yi mala'iku sun rubuta. Da haka ya kamata ka ji kunyar Allah, ka ji tsoron Allah, kuma ka ji kunyar mala'ikun da ke tattare da kai yayin da ka keɓance da kanka za ka aikata wannan. Sannan ya kai ɗan uwa, ka sani cewa abin da kake aikatawa aiki ne na 'yan wuta. Ba ka tsoron sanda kake cikin aikata wannan abun kunya Allah ya zare ranka a lokacin? Da haka ka ji tsoron Allah. Baya ga haka ina maka nasiha da matarka, kamar da ta kawo ƙorafinka kuma ta nemi a faɗa a domin ka ji, wala Allah ka fa jin nasiha daga bakinmu, ka sani mai ƙaunar ka ce. Inda ba ta ƙaunar ka da yanzu duniya ta ji ko ina, amma ba ta faɗa kowa ba, duk duniya ba wanda ya sani daga kai sai ita. Sai ni yanzu da ta gaya wa, kuma ba ta faɗi meye sunanta ba, ba ta faɗi meye sunanka ba. Asali ma ta ce ba ta buƙatar a sa sunanta ko sunan mijinta ko muryarta, ita kawai so take a faɗa a yi nasiha domin ka gyara. Kaga har yanzu matarka tana son zama da kai, da haka kar ka kuskura ta dalilin wannan kai fushi da ita, a'a, so take ta tsamar da kai. Abin da ya kamata shine ka tuba ka daina. Sannan muna ƙara haska maka, ka je ka ƙara aure, domin Allah ya halatta maka ka auri mata har huɗu. Ka je ka ƙara aure. Idan wannan abu da kake aikatawa ƙarancin, wato kana da ƙarfin sha'awa ne ta yiwu, ko mace ɗaya ta maka kaɗan, to ai Allah ta ya fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba. Har huɗu Allah ya halatta ma. Da haka uba ka da wata hujja ranar gobe alkiyama ka je kana aikata wannan abin. Ka ji tsoron Allah ka daina. Haka ke ma kuma ina baki shawara, domin tun a lokacin ta nemi in bata shawara game da abin, na ce mata to ta bari idan na zo shirin zan faɗa, kuma ta kalla ta saurari wannan shawara wacce zan faɗa. Yar uwa, ina baki shawara da ki yi haƙuri, kada ta dalilin wannan ki ce kin zaki kashe aurenki, domin kashe auren ta dalilin wannan zai bayi ga tonuwar asirin mijinki, domin ba zai yi ki kashe auren ba face duniya ta san dalili. Ko da a ce misali ba a kotu ba, ta yiwu ke kika nemi ya sake ki, Ko iyayenki kuma ya aikata, to fa dole iyayen naki za su iya ji. Sannan ta yiwu yanzu kin riƙe sirri, amma bayan an rabu ta yiwu zancen ya iya fitowa, amma a yanzu kuna zaune a matsayin miji da mata, ƙauna ta sa kin riƙe sirri, to ki ci gaba da riƙe sirri. Amma babu shakka mutuwar auren za ta iya sawa ki kasa riƙe sirri. Da haka ki riƙe sirri, ki ci gaba da haƙuri. Da haka kada ki ce wai kashe aure shine maslaha, ki yi haƙuri, ki yafe masa. Abu na gaba shine wancan shawara da na ba da a baya na cewa ya aure, ki ƙarfafa masa gwiwa. Duk irin macen da yake so, matuƙar an tabbatar da tarbiyyarsa, ya nemo, ki yi haƙuri, kada ki sa zafin kishi a rai, ki sallama ya aura, ku zauna a matsayin 'yan uwan juna, domin za ta taimaka miki ne wajen ku tsamar da mijinku daga cikin halaka. To saboda haka muna so ka sani ya kai ɗan uwa, wannan abu da kake aikatawa kana aikata haramci ne, abu ne da bai halatta ba, aiki ne na 'yan wuta. Idan abu ne da bai halatta ba, aiki ne na 'yan wuta wanda in baka daina ba, muna ji maka tsoron kada ranar gobe alkiyama Allah ya tashe ka cikin sahun mazinata a jefa ka a wuta, ko ma a tashe ka a cikin sahun 'yan luwaɗi. Domin akwai masu cewa mutum ya je ya biya kansa buƙata, luwaɗi yake yi, domin kai namiji ne kuma kana biya kanka buƙata. Idan har namiji kana namiji kuma kana iya sha'awar kanka, to kenan kana iya sha'awar wani namijin wanda ba kai ba. Shi yasa suka ce wannan ƙaramin luwaɗi ne, namiji ya riƙa biya kansa buƙata. Haka ƙaramin maɗigo ne mace ta biya kanta buƙata. Duk macen da za ta iya zuwa ta biya kanta buƙata, to ta yi wata macen yar uwarta in ta samu tana iya da ta biya mata buƙata. Saboda haka wannan musiba ce babba ka jefa kanka a ciki, shedan kuma ya taimaka ma. Da haka ka daina. Abu na farko, duk wasu fina-finan batsa da ka san kana kallo, ka share su daga wayarka. Abu na biyu, ta yiwu waɗannan fina-finan da kake kallo downloading ɗinsu kake a wasu shafuka na batsa, ka yi ƙoƙari ka shafe wannan shafuka da kan wayarka. Sannan ka ji tsoron Allah, ka shagalta da kallon abubuwa masu amfani. Ina mai tabbatar maka da cewa idan kai haka, Allah zai taimaka maka wajen ainihin wato ko ka bar waccan mummunan ɗabi'a. Kuma ma ina wata wahala take bayan cutuwa kake, me na jin daɗi, ina jin daɗi yake cikin kallon batsa da kuma yin abin da kai namiji ne ka riƙa biya kanka buƙata? Kawai ka daina, yaudarar shedan ce, shedan ne yake so ya lalata maka rayuwa, ya cutar da lafiyarka. Domin masana lafiya suna cewa yin istimna'i yana janyo wa mutum abubuwa da yawa na ɓanna. Na ɗaya sun ce yana janyo mutuwar gaba, yana janyo mutuwar gaba. Na biyu, yin istimna'i yana janyo zuriya mara albarka. Domin akwai wani malami da na taɓa ji a wani karatu da yayi, yana ambatan cewa mai yin wannan abin in bai tuba ba, to Allah zai iya tsige albarka daga zuriyarsa, saboda wannan manin nasa tun kafin ma ya fara haihuwa ko kuma tun kafin ‘ya'yansa su zo duniya ya riga ya fitar da shi ta wata hanya mara albarka. Ya nuna cewa ba mani ba ne mai daraja, ga ta hanyar da ake fitar da shi. Shikenan ta yi ‘ya'yanka su zo a lalace, a balbalce, saboda wani mugun abu da kake aikata. To saboda haka muna kira gare ka da masu hali irin naka da ku ji tsoron Allah subhanahu wata'ala, ku daina tun kafin Allah damke ku. Sannan ba dole ne ka je ka samu maslaha da matarka, domin ka ga wannan shirin ita ta gani, ku je ku zauna kai da ita, ba wanda ta gayawa, ba wanda ya san kai ne, daga kai sai ita. Kaga kenan ku kaɗai kuka san kanku, ko babu wanda ya san kana aikatawa daga kai sai ita. Ka san ta sani domin ta kama ka kana yi, ita ma ta sani domin ta kama ka. Kaga yanzu fushi ba naka ba ne, a'a, ka je ku zauna kai da ita ku yi maslaha. Abu na ƙarshe da zan faɗi ɗan uwa, kar ka ji irin abin da na faɗa na narkon azaba ka tashi hankalinka da yawa, a'a, ka dai kawai tuba. Babu wani zunubi da ɗan adam zai gaggauta tuba face Allah ya masa rahama, ya ji kansa, a juya wancan mummunan laifi ya koma kyakkyawa. Amma fa idan ka ƙi tuba ka ci gaba da yi, to wallahi Allah ya nan, Allah ya ce wa in uttum udna, in kun koma mu ma za mu dawo da yi muku azaba. Kuma ka sani tuban muzuru sababi ne na halaka. Duk mutumin da zai riƙa zunubi ya riƙa tuba yana koma, wannan alama ce ta yan wuta kawai. Fa innahu min alamati shaqa wal khidlan wa damsil basira, alama ce ta yan wuta. In an ce ashaqawa a larabci shine mutum ya zama shaqiyi, wato dan wuta kenan. To amma wannan a shari'a ce kenan galibi, ko a yaren alqur'ani an ce shaqi kamar da Allah ta fahimmu shaqiyyun wa sa'id, shaqiyyun dan wuta, sa'idun dan aljanna. To amma a lugha akan ce shaqi ana nufin tababbe wanda zai kare rayuwarsa cikin wahala. To saboda haka muna ji maka tsoron kada ranar gobe alkiyama ka zamanto cikin shaƙiyai, wato dan yan wuta, kamar yadda mai Akhdari ya ishara a cikin wancan littafi. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya shiryar da kai, ya gyara maka zuciyarka. Kuma kamar yadda muka faɗi a baya, lallai lallai ne ka samo irin kalar macen da kake so ka aura. Shedan ne yake zuga kake kallon wata can wadda wala Allah ma bata kai matarka ba. To kaga koma menene, in ka ƙara auren ka duba irin wacce kake gani kana so, zai taimaka ma wajen matarka ta gida da wannan wacce ka auro su haɗu su tuttuɗa ka zuwa ga tudun mun tsira.
Ka bi wata hanya ce ta halaka wacce za ta iya tasiri har a cikin neman ka, domin mai irin wannan ta za Allah ya sanya albarka a rayuwarsa da dukiyarsa, haka zai iya tasiri har a cikin 'ya'yanka. Saboda haka muna roƙon Allah ya yaye maka wannan musiba, ya shiryar da kai, ya sa ka gane gaskiya da kai da ire-iren.